Illata wajen aiwatarwa shine na farko, al-istikhdamul ashwa'i, wato ai amfani da ita bisa rashin tsari. Mutum ya zama kara zube kawai zai dinga amfani da wannan yanda ransa ya ga dama, ba tare da ya lura da aulawiya, wato fifiko ba, wato baya luransa da aulawiya, fifiko, cewa kaza ya fi kaza, kaza ya fi kaza, kaza ya fi kaza daraja, shine priority. Mutum ya ta amfani da ita ba tare da ya duba wannan ba dangane da lokaci, ya ga cewa a lokatansa wane lokaci ne ya fi masa amfani, yaya zai yi amfani da wannan yanar yadda ba za ta lalata masa lokacinsa mai amfani ba. Sannan in wani abu yake so zai samu na ilimi, shi ma ya duba ya ga wane ilimin ne ya fi wani wanda zai fifita ya fi ba da ƙarfi a kansa. To rashin kula da wannan yana daga cikin illar ita wannan yana da ake samu. Sannan illarta ta biyu, akwai tozarta lokaci da banzatar da shi ba tare da fa'ida ba, har ta kai ga abin ya koma matsayin wato maye. Mayen kuma ba wai a yi na ɗan lokaci ba, wanda zai zama mutum ya kamu koyaushe a ciki yake, wanda Larabawa suke sa idman, wanda Turawa suke sa addiction. To ya kai ga irin wannan, ya zamana baya ji baya gani, wannan kawai yake yi. Za ka ga mace a gidan mijinta, in ta kafa kanta akan wannan, ba ta tunanin maslahar mijinta, ba ta tunanin wani aikin gidan miji, wannan kaɗai shine zai ci mata lokaci. Shi ma mai gidan haka, ‘ya'yan gida haka, mahaifi ba ruwansa da su, in ya kafa kansa wannan ba abin da ruwansa da abin da yake gudana a gida. In baƙi ya yi ma, da ya ɗan gaisa da su yana lafiya, kawai sai ya mai da hankalinsa akan wannan. To wannan yana cikin mugun abu na amfani da ita, istikdamal ashwa'iyyar, a kuma ihdarul waqti, a tozarta lokaci, a banzatar da shi, ya kai ga irin wannan. Sannan illarta ta uku shine yaɗa jita-jita. In ana son a yaɗa jita-jita, ta hanyar wannan ce. Shi yasa Jami'atu Baghdad ita gaba ɗaya ta gama bincikenta, duk abin da ta yi ta gama kaf, ita sai ta yadda wannan yanar ma ba ta da amfani, domin duk abin da ake so na canja tunanin mutane a ɗora su kan wani abu, to ita ake yi. Sai shi Amerika ta yi amfani da ita wajen hura kunnen mutanen Iraki, suka saurari Amerika, suka ba ta goyon baya, ta zo ta rushe ƙasar, ta kifar da gwamnatin, ta rushe tsaron ƙasar, ta rushe duk abin da ake. Kayan tattalin arziki suka lalace, wadda ta fi kowace ƙasa itaciyar dabino, sai da aka lalata itacen dabino ya fi miliyan 40 a Iraki. Yau ta lalace, ta kasa komawa daidai. To ta hanyar yana da abin da Amerika take so ta yi ta turawa mutanen ƙasar, aka wanke ƙwaƙwalansu har suka yadda Amerika masoyiya ce, ta zo kuma ta yi musu wannan illar. Haka idan wani yana son ya cinzira mutane, ya kangararwa da gwamnati jama'arta, zai amfani da wannan. Ya ta hura wuta, yana ta waye, wato yana ta wanke ƙwaƙwalen mutane, yana ta ɗora su akan abin da ba daidai ba, a ƙarshe sai su karɓa. Dama shi mutum ɗaiɗaiku ne suke zama wayayyu in suka ji abu su tantance. Amma mafi yawan ɗan adam, kamar yadda Allah ya faɗa, akasarun nasi la yafqahuna, akasarun nasi la ya'qiluna, akasarun nasi la ya'lamuna. Mafi yawan ɗan adam ruɓaɓɓe ne, da ka saki wani abu ba zai tantance ba, kawai sai ya bi. Yanzun nan masoyi sai a jefa irin wannan abun, sai a mai da shi maƙiyi. Mutumin kirki mai amfani ga al'umma sai a lalata shi ta hanyar wannan, sai jama'a gaba ɗaya su ƙi shi. To yana daga cikin illarta yaɗa isha'at. Sannan na huɗu, daga cikin illolinta akwai gurare wanda suke ko abubuwa da suke cikinta na mujunu, na khila'a, abubuwan da suka shafi wato alfasha da rashin kunya da aikata ɓannace-ɓannace, akwai su gudugun-gudun a ciki. In mutum ya dinga buɗewa shafi-shafi zai gani babu iyaka. Akwai lokacin da 1999 Harkar da ta shafi intanet ɗin nan, muna rubutu a kan shari'a. Za mu rubuta tsare-tsare, ana ta son a koma shari'a, sai muka tura ta irin wannan Amerika cewa su ba mu irin tsare-tsaren shari'a, law irin na Amerika. Sai suka turo mana, suka ce albarka wannan sai mun siya da tsada, in muna son mai sauƙi za su turo mana na luwaɗi da na zina. Ƙarara abin da suka turo mana kenan. Ƙarara. Sai muka bar su. To wannan yana cikin illarta. In aka samu matasa ko maza ko mata sai su lalace ba tare da an sani ba, in aka bar musu wannan suna ta yi. Sannan daga cikin illarta shine wato mutuwar damir, zuciya ta mutu, ɗan adam ya zama bai san kansa ba. Me ɗan adam bai san kansa ba? Zai ɗauki abin da yake bai kamata ya yaɗa wa duniya ba ya yaɗa da kansa. In ban da mutuwar damir, babu abin da zai sa mutum ba shi da lafiya ya ɗau hoton kansa a lokacin da ya canja kamanni ya harba wa duniya wai gashi ba shi da lafiya. Sannan in wani nasa ne ba lafiya, haka zai ɗauke shi ya harba. Kai ta kai yanzu gawa, in mutum ya mutu gawa tana kwance wadda aka hana kowa ya ganta in ba mai mata wanka ba, saboda haƙƙinta ne a kare mata alfarma, amma shi zai ɗauka harba wa duniya cewa wannan gawar wane ce ga shi a kwance. Sannan mace za ta ci ado, ta caɓa ado, ko budurwa ko bazawara ko matar aure, sai kuma ta saki. To ba wanda ya fi muni ma irin na matar aure, ita al'aurar mijinta ce, amma babu kishi. Shi ma mijin wataƙila in ya gani ba zai damu ba, saboda mafi yawan rayuwarmu mun zama damir ɗinmu ya mutu, ba kishi, ba ma cikin abin da Bilfil Manfaluɗi yake faɗa. La uhibbu wala atazawwaju illa al-fatata allati uhibbuha ana lallati yuhibbuha an-nasu li. To ba kowa ne yake da wannan ba. Ba yarinyar da zan aura, ba wacce zan so sai wadda ni nake son ta dan kaina, ba wacce mutane za su so mun ba. To wai mutum alfahari yake harba hoton matarsa wai ya nuna wa duniya matarsa kyakkyawa ce. Kaga damir ya mutu, mutunci ya mutu. Sannan.